Sauraro, Badriya Tijjani Kalarawi ke muku barka da hantsi daga nan sashen Hausa na BBC. To a cikin shirin za ku ji sama da mutane 1,800 ne suke fama da matsalar numfashi bayan guguwa da ta ɗaiɗaita tsakiya da kudancin Iraki. Ministocin harkokin wajen ƙasashe wajen aƙalla 20 za su yi wani taro a birnin London domin tattauna matsanancin halin da ake ciki a Sudan. Yayin da aka fara shiga lokacin damuna, gwamnatin jihar Kebbin Najeriya ta fara wayar da kan jama'a kan matsalar ambaliyar ruwa.
Duba da yanayin da muka samu kanmu a bara, bana mun kai da matakai na wayar da kan jama'a su ga abin da ya faru, kuma su ɗauki matakai na hana zama bakin gulabe da kuma kare kansu da abin da ya faru bara.
A fagen wasanni za ku ji fatan magoya bayan ƙungiyoyin da za a fayyace a gasar Champions League a yau Talata.
Za mu ƙara lallasa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund da ci 3-0. Kawai yanzu muna jira ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan ko Bayern Munich domin mu make ta ita ma mu yi gaba mu je mu ɗauki wannan kofi na Champions League.
To amma bar mu fara da labaran duniya. Ma'aikatar lafiya a Iraki ta ce sama da mutane 1,800 ne suke fama da matsalar numfashi bayan guguwa da ta ɗaiɗaita tsakiya da kudancin ƙasar. Wani jami'a yankin Muthanna ya ba da rahoton mutum 700 daga cikinsu na cikin mawuyacin hali. Haka lamarin yake a wasu yankunan ƙasar. Hotunan da aka yada a intanet da su nuna yadda sararin samaniya ya turnike da ƙura mai launin ruwan goro. An kuma samu katsewar wutar lantarki yayin da aka soke tashi da saukar jiragen sama. Makarantu da kasuwanni sun kasance a rufe yayin da asibitoci ke cike makil da marasa lafiya. Hukumar hasashen yanayi ta Iraki dai ta ce an samu tashin guguwar ne sakamakon rashin zubar ruwan sama da ya janyo fari a ƙasar. Ma'aikatar ilimi a Amurka ta sanar da dakatar da fiye da dala biliyan 2 da take badawa domin gudanar da jami'ar Harvard. Ma'aikatar ta ce ta ɗauki matakin ne saboda matakin jami'ar na ƙin amincewa da buƙatar fadar White House na rufe kwasa-kwasan koyar da daidaito da adalci ga kowa.
The Trump administration had called for changes to Harvard's governance.
Wakilin BBC ya ce gwamnatin Trump ta ce ana buƙatar sauya shugabancin Harvard da yadda ake baiwa ɗalibai damar shiga jami'ar. Sai dai kuma a sanarwar da shugaban jami'ar Alan Garber ya fitar, ya ce Harvard ɗin ba za ta miƙa wuya kan aniyar ta Mr. Trump ba. Ƙasashen Birtaniya da Faransa da Jamus na jagoranta taron koli a birnin London wanda ya haɗa da ƙungiyar tarayyar Afirka da ta tarayyar Turai domin tana cika shekaru 2 da fara yaƙin basasar Sudan. Sakataren harkokin wajen Birtaniya David Lammy ya ce halin da ake ciki a Sudan ya munana, tare kuma da sanar da tallafin dala miliyan 150 daga Birtaniya domin shawo kan matsalar yunwa da ake fama da ita a ƙasar. Yaƙin na Sudan da ya fara ne da taho mu gama tsakanin sojin Sudan ƙarƙashin jagorancin Janar Abdul Fattah al-Burhan da kuma madugun 'yan tawayen RSF Janar Hamdan Dagalo da ake kira Hemeti. Dubban 'yan Sudan kuma aka kashe, wasu miliyoyi sun tsere daga mahallansu. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Dabin da bata farar hula ne kuma suka tsere daga sansanin 'yan gudun hijira mafi girma a ƙasar Sudan bayan 'yan tawayen RSF sun karɓe iko da sansanin na Zamzam da ke yankin Darfur. Ƙungiyar da ke kula da ƙaura ta duniya ta ce akalla mutane 400,000 ne suka tsere daga sansanin, yayin da ƙungiyar likitocin ƙasa da ƙasa ta Medecins Sans Frontières ta ce yawancin mutanen sun yi tafiyar kilomita 70 a ƙafa domin isa garin Tawila, inda yunwa da ƙishin ruwa suka galabaitar da su. Altayeb Idris Baraka jami'in gwamnatin Sudan ne a yankin na Darfur.
The extreme attack has been committed in Zamzam.
Ya ce munanan hare-haren an kai su ne sansanin Zamzam. RSF sun kwashe kwanaki 3 suna kai munanan hare-haren. Dama mazauna sansanin Zamzam da Abu Shouk na fama da ƙarancin abinci. Hukumomi a yankin Kursk na Rasha sun ce Ukraine ta ƙaddamar da hare-hare da jirage marasa matuƙa a daren jiya, inda ya hallaka wata tsohuwa 'yar shekara 85 da jikata wasu da dama. A jiya Litinin ma dai gwamnan yankin na Kursk ya ce jirage marasa matuƙa na Ukraine sun hallaka mutane da dama a iyakar ƙasashen biyu. A nasu ɓangaren, hukumomin Ukraine sun ce Rasha ce ta fara kai hari Kharkiv, inda wasu dattijai huɗu suka mutu. Dakarun Ukraine dai sun kasance a Kursk ɗin tun a watan Agustan bara, to amma kuma daga bisani Moscow ta sake karɓe iko da yankin. To ƙarshen labaran duniyar kenan. To.
Madalla, sai kuma rahotanni. Ministocin harkokin wajen ƙasashe akalla 20 za su yi wani taro a yau Talata a birnin London domin tattauna matsanancin halin da ake ciki a Sudan. Taron, wanda ba zai samu halarcin ɓangarorin da ke fada da juna a Sudan ba, na zuwa ne yayin da aka cika shekara 2 da fara yaƙin basasa tsakanin dakarun ƙasar da mayaƙan RSF. Ka rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar.
A 'yan kwanakin nan mayaƙan RSF sun ƙara ƙaimi wajen kai hare-hare masu muni ta sama da kuma ta ƙasa a yammacin Darfur. RSF ta kuma ƙwace iko a sansanin 'yan gudun hijira mafi girma a Sudan, bayan lugudan wuta da ta shafe lokaci tana yi a kan dakarun gwamnati. Dubban mutane sun yi ƙaura daga sansanin Zamzam wanda ya zamo muhallin wucin gadi ga mutane aƙalla rabin miliyan, duk da cewa suna zaune a cikin tsananin buƙatar abinci da sauran abubuwan gudanar da rayuwa. Hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce mutane miliyan 13 ne yaƙi ya daidaita a Sudan. Jami'in hukumar, Mamadu Jiyan Balde, ya ce akwai buƙatar gaggauta tsagaita wuta a Sudan.
It's again to reiterate the need for ceasefire.
Ya ce muna ƙara jaddada buƙatar tsagaita wuta saboda 'yan gudun hijirar da na gani akan iyakar Chadi da kuma Sudan ta Kudu, wajen da na ziyarta a makonnin nan da ma dukkan wurare, ba su da wani burin da ya wuce samun zaman lafiya domin su koma gidajensu da kuma ci gaba da rayuwarsu yadda suka saba. Majalisar Ɗinkin Duniya dai ta ce an kashe ɗaruruwan fararen hula a hare-haren mayaƙan RSF na baya-bayan nan a Sudan.
Rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar kenan. To idan muka je Najeriya, gwamnatin ƙasar za ta fara aikin wayar da kan jama'a game da hadarin ambaliyar ruwa. Ma'aikatan muhalli ta ƙasar ce dai za ta gudanar da wannan aiki daga watan gobe, kuma zai shafi gundumomi 1249 a cikin ƙananan hukumomi 700 wato 176 na jihohi 30 da kuma babban birnin tarayya Abuja. To sai dai tuni wasu gwamnonin jihohin arewacin ƙasar suka fara aikin wayar da kan jama'a kan hakan, kuma jihar Kebbi na ɗaya daga cikinsu. Musa Muhammad Tugulawa shine kwamishinan muhalli na jihar Kebbi, ga kuma ƙarin bayanin da ya yi wa Abdu Halilu.
To a hakikanin gaskiya, duba da yanayin da muka samu kanmu a bara, bana mun fito da matakai na wayar da kan jama'a su ga abin da ya faru kuma su ɗauki matakai na hana zama bakin gulabe da kuma kare kansu da abin da ya faru bara. Kamar abin da ya faru bara ya ba mu misali inda muka yi aiki muka fitar da mutanen da ke cikin fadama da su dawo bisa tudu domin su sami faka. Har yanzu nan akwai mutane da dama waɗanda gwamnati ke shirye-shiryen ba su muhalli su baro fadama su komo saman tudu.
Wa'anda ake tadawa daga hadama zuwa komowa kan tudu, kamar gwamnati ne ke gina muhallai ta ba su, ko kuma suna bado tasu gudunmuwa ne, gwamnati na ba tasu gudunmuwa a samu musu da muhalli sabo?
To gwamnati ke ba su filaye kuma gwamnati ke taimaka musu domin su gina sabbin matsugunai. To inda mun kai samun ƙalubale ina irin Shanga Local Government, Shanga, Yangas, waɗanga wurare sun yi shafuwar mu saboda tun shekaru da suka wuce mutanen da ke cikin fadama, abin da ya taso daga Argungu, Bunza har zuwa Bagudo, an fitar da su sun komo saman tudu. To ka san munan a Kebbi mun samu iftilaɗin ruwa a damina ta farko, saboda haka tun da ganin wannan muka ɗauki wannan mataki, mai girma gwamna naɗa kwamiti ƙarƙashin jagorancin mataimakin gwamna, aka zagaya duk waɗannan wurare, aka wayar da kan mutane, aka ɗauko mutane tun abin bai faru ba aka kai su makarantun ne domin su samu fuka. To bayan sun ƙare kuma bayan damina ta wuce kuma aka ɗibi wuraren da ya dace da su domin a gina musu matsuguni na dindindin.
Kamar yanzu a birane inda ke da kwai magudanan ruwa da suka toshe, wani matakai ake doka?
Ni na yi magana da mai girma gwamna kuma ya ba mu dama cewa mu je duk waɗanda ke saman magudanan ruwa a gaya musu cewa su janye ginoninsu domin a samu ruwa su wuce. Gudun abin da ke faruwa na ɓannan ruwa a cikin garuruka.
Zuwa yanzu kamar jama'a sun fahimci ainihin kawar da shara daga magudanar ruwa?
To a hakikanin gaskiya mai girma gwamna yana ƙoƙarin yana ba da kuɗaɗe ana kwashe magudanan ruwa, kuma ana sensitization, ana bin mutane ana nuna musu illar zuba shara cikin magudanan ruwa da kuma gina da kuma wasu masu tunan su gaba ɗaya bisa magudanan ruwa suke. Saboda haka duka an ba su, ana sensitization, ana wayar da kan jama'a, kuma yadda Allah mutane na responding kuma suna gane abubuwan da ake gwada musu.
Me ke fatan ku yanzu zuwa ga jama'a game da wannan damuna mai zawa da ake ganin za ta zo da ruwa da dama?
Abin da fatan mu, wannan kwamiti da muka yi, gwamnatin tarayya ta aiko da wani kwamiti, sun zo mun zauna da su kuma mun faɗa musu kuma mun nuna musu. An kai kwafi a SEMA, an kai kwafi Federal Ministry Environment da sauran wuraren da ya kamata a kai. Muna sauraron gwamnatin tarayya da karzo da gudunmawa domin a tallafa mu waɗanga mutane a samu matsuguni na dindindin.
Musa Muhammad Tugulawa kenan, kwamishinan muhalli na jihar Kebbin, Najeriya. To a jihar Kaduna, Najeriya kuwa, gwamnatin jihar ce ta ce ta fara mika wasu daga cikin ƙananan yara ga iyayensu bayan jami'an tsaro sun yi nasarar kuɓutar da su daga hannun wasu gungun masu safarar bil'adama. A farkon makon nan ne dai gwamnatin ta sanar da cafke wasu mutane da ake zargin su da safarar yara ƙanana 13 daga arewacin ƙasar zuwa wasu sassa na kudanci. Ga rahoton Yusuf Tijjani.
Gwamnatin jihar Kaduna dai ta ce an samu nasarar kuɓutar da ƙananan yaran ne sakamakon namijin ƙoƙarin da hukumomin tsaro suka yi na ganin sun daƙile mummunan al'adar nan ta safarar bil'adama da ke gudana a sassa daban-daban na Najeriya. Gwamnatin ta ƙara da cewa ya zuwa yanzu ana ci gaba da tantance ƙananan yaran a ƙoƙarin da ake yi na miƙa su ga iyayensu. Hajiya Rabi Salisu ita ce kwamishina a ma'aikatar kula da walwala da ci gaban al'umma ta jihar Kaduna. Ta kuma yi ƙarin bayani akan ƙananan yaran da aka yi nasarar kuɓutar da su a baya-bayan nan.
An kuɓutar da yara guda huɗu a farko, wanda daga baya kuma rundunar 'yan sandan jihar Kaduna hada da jami'a na farin kaya suka ƙara kuɓutar da guda shida. Kaga an hada kusan guda 10 kenan, wanda guda huɗu an mika su ga iyayensu. Sannan kuma akwai yara guda bakwai wanda aka siyar da su, su kuma a Kalaba da Bayansa, an canza musu suna, an musu aski, an canza musu kamanni, an siyar da su ne kusan wasu shekara 2, wasu shekara 3, wasu kuma watanni kaɗan. An kama wanda yake wannan safaran ne a jihar Kebbi, inda NAPTIP da kuma ma'aikatan mata na jihar Kebbi su ma suka yi ƙoƙarin daƙile wannan wanda yake sai da yara, wanda shi ma yana nan a hannunsu a can jihar Kebbi tare da wanda suke aikatawa, inda an kawo mana yaran mu ma na jihar Kaduna guda bakwai suna tare da mu, inda mata guda shida ne kuma namiji guda ɗaya.
Kazalika gwamnatin jihar Kaduna ta ɗau alwashin ganin an hukunta waɗanda ake zargi da aikata wannan safarar bil'adama, inda kwamishina mai kula da walwala da ci gaban al'umma a jihar Kaduna ta ce akwai ƙarin wasu ƙananan yaran da aka kuɓutar da su da gwamnatin ke shirin karɓar su daga hannun jami'an tsaro domin su ma a miƙa su ga iyayensu na asali.
Yanzu a haka an yi nasarar kama mutum tara a hannun 'yan sanda, bincike yana ci gaba da gudanarwa. Za a gurfanar da su a gaban kotu, kuma insha Allah gwamnati za mu iya ƙoƙarin mu bibiya mu tabbatar da doka ta hau kansu, a yi musu tanajin irin hukuncin abin da suka aikata. Yanzu haka muna sa rai da zuwan wasu yara kimanin kusan 20 da wani abu, su ma suna kan hanya.
Waɗanda aka sace?
Wanda aka sace kuma aka siyar da su.
Kuma waɗannan 'yan jihar Kaduna ne?
Tabbas 'yan jihar Kaduna ne, kuma haɗe da haɗin gwiwan 'yan sanda mun mayar da su ga hannun iyayensu bayan dogon bincike na tabbatar da cewa lalle wayannan iyaye su ne suka haifi wayannan 'ya'ya.
Tuni wasu daga cikin iyayen ƙananan yaran da aka yi nasarar kuɓutar da 'ya'yansu suka bayyana farin cikin da suke ciki.
Sunana Abubakar Kasimu daga Maiduguri. Yaro na da ya bata kwanansa 60 daidai, sai yanzu Allah ya bayyana mana shi. Gwamnatin Kaduna ta mana handowa, muna gode wa Allah, muna gode wa kuma jami'an tsaro. Ubangiji Allah kare su, Allah ya taimake su.
A Najeriya dai an jima ana nuna damuwa dangane da karuwar gungun masu safarar ƙananan yara. Ko da yake a lokuta da dama hukumomi sun sha nana ta cewa suna iyakacin ƙoƙarinsu na ganin sun daƙile wannan al'amari. Yusuf Tijjani, BBC Hausa, daga Kaduna a Najeriya.
Ta yanzu ƙarfe 8 ne saura kusan minti 16 a Kaduna, Najeriya da Tillaberi a Jamhuriyar Nijar. Wannan shiri yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu ta intanet a bbchausa.com. Ta farkon shirin kun ji cewa ana wani taro a Birtaniya kan halin da ake ciki a ƙasar Sudan shekaru 2 da fara yaƙin basasa. To madalla. A jamhuriyar Nijar, 'yan ƙasar ne mazauna Libya suka koka kan mawuyacin halin da suke ciki a ƙasar Libyan sakamakon wani kaman gama gari da hukumomin ƙasar suka kaddamar kan 'yan Nijar. Shaidu daga ƙasar Libya sun bayyana an kama ɗaruruwan 'yan Nijar kuma ana tsare da su a gidajen yarin ƙasar daban-daban. Sun kuma yi kira ga hukumomin Nijar da su kai musu ɗauki da maido su gida. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
Nijar dai na fuskantar kwararar bakin haure da aka koro daga Algeria da kuma a baya-bayan nan daga Libya.
'Yan Nijar ɗin na kokawa kan yadda kamen ya shafi hatta masu takardun zama, kamar yadda waɗannan mazauna Libya suka bayyana suna cewa.
Zaman da ake yanzu kamar duk kaman nasu sun zo da wani irin salon kame da suka zo da shi. An kuka wuni cikin Larabawa kuna aiki, su kuma dare in yayi ne suke zawa lokacin da kun sauka daga aiki kun zo masaukin ku kenan. Wuri inda za ku tsaya ku ɗora wani ɗan abincin ku ku ci ku kwanta, a lokacin nan dare ne suke shigowa su Hausa suka kwashe mutane. Su ɗauko mana ɗauki daga wannan ƙasar. An daga wani jirgi za su turo mana, su turo mana. An motoci ma mu za su turo mu wanda za su zo su ɗauke mu a zuwa ɗauke mu a huta mu da ƙasar nan. Wallahi yanzu kaga a jiya dare ɗaya da sun zo sun ɗauka nan gurin an samu mutum sama da 700 ko 1000 ma wanda an kama dai a wannan dare guda ne, wannan wanda aka kama a cikin jihar nan ta Saba haka nan kwata. Banda wanda suka yi cikin satin nan duka na dare ɗaya ne wannan ake hira. Kina ya kamata a ɗauko mana ɗauki a wannan yanayin da ake ciki. Gaskiya muna kuka, muna kuka, muna nema a ji tausayin mu, a ji tausayin mu. Talakawa ne mu ma, 'yan ƙasa 'yan Nijar mu ma, a ji tausayin mu da Allah. Wannan karin amma tubka hanci a yi ƙoƙari wannan karin a ɗauke mutane daga cikin ƙasar nan, muna wulaƙanta.
A gaskiya yanayin da muke ciki a nan Libya sai talama critic. Wallahi rafal na woshi da banza irin na da an kama ana walakanta da mutane. A taƙaice ma wasu cikin adare yunwa da ruwa tana kashe su, ana zuwa ana binne su cikin adare. Dan Allah Musa ƙofa ce muke so mana yadda hukumar Nijar za su ji da Allah. Allah ya taimaka a kawo mu dan agaji kaɗan a ciki.
A jiya da dare ma dai abin da aka kama mutum 700 suka ce aka kama da 50. Eh, ana nan ana cikin kama yanzu dai bamu sani ba yau da dare ko sun yi ko ba sun yi ba.
Sai dai a cewar Mamman Sani Umaru, shugaban 'yan Nijar mazauna Libya, ba wai 'yan Nijar ne kaɗai wannan kame ya shafa ba, sai dai 'yan Nijar kin ne ba su samu a ɗauko su da wuri.